Jama'a, assalamu alaikum. Ina so in ɗan yi wani tsokaci ne, sannan kuma in yi jan hankali da kuma kira ga manya, kira ga malamai, kira ga jami'ai, kira ga duk wani ɗan Najeriya ko kuma in ce ɗan Arewa da yake kishin Arewa. Wannan abu na kotu da aka yi, aka yanke wannan hukunci, abu ne da yana nema ya kawo tashin hankali. Na farko, ina so jama'a su sani, 2019 mun fita takara, Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa da kusan kuri'u 20,000 da wani abu. Kowa ya sani, Najeriya ta shaida. Za a yi announcing zaɓen nan, da gwamna da deputy gwamna wanda suka tsaya takara ƙarƙashin APC suka shiga suka lalata wannan kuri'u, suka tada rikici. Kowa ya sani, police sun zo sun kama su, ba wai hearsay ba, kowa ya gansu, gashi ne da aka kama su, gashi da aka kai su bayan kanta, ga komai da komai. Babu wani jami'an tsaro da suka ɗau wani mataki ko na kaza ko a prosecuting ɗinsu ko wani abu. Haka kawai aka bar magana. Saboda me? Saboda ana tunanin suna da sama. Aka zo aka yi me, aka yi me, aka ce inconclusive. Aka sake dawowa, aka sake zaɓe, aka zo da 'yan daba, aka zo da mutane, aka sassari mutane, aka yi duk abin da aka yi, aka rubuta, aka ba su zaɓe. Shi kansa kwamishina na wancan lokacin hana shi ma zuwa wajen zaɓen. Har yau da nake magana na, kwamishina bai sa hannu a wannan zaɓen ba. Haka aka ce kaza dai, aka yi magana ya wuce. Muka shiga kotu da ƙara, aka yi mana wulaƙanci, aka kore mu. Muka yi haƙuri, muka yi azumin shekara 4 muna jira. Muka sake fitowa, saboda su an yi magana sai su ce suna da sama. To ai mu ba za a gaya mana sama ba, saboda mu Allah muka ci. Ba wani wanda zai gaya mana yana da sama. Mu Allah muke dogaro da shi. Duk wani saman ka wallahi na banza ne. Saboda haka muka fito zaɓe. Allah Ubangiji, duk da saman da suke tunƙaho da shi, suke so su yi inconclusive, so su yi kaza, Allah bai ba su sa'a. Allah ya ƙwaci mulki ya ba mu. Haka matasa suka fito. Haka za ka ga matashi ya ɗauki ballot paper a ka, sama da mutum 100 sun raka shi. Kowa yana gani, videos ɗin nan sun yi yawo ko ina an gani a Najeriya. Wa'annan matasan fa suna ji suna gani, sai da ransu fa suka yi, sai da rai suka yi. Saboda me? Saboda suna ganin wannan shine rayuwarsu. Suka yi wannan risking life ɗinsu, wanda a wannan lokacin da aka ɗauki ballot paper, wannan mutanen suka zage su. In ka zo da bindiga ka harba, za ka yi harba mutane, ka tarwatsa mutane, ka kakkashe wannan mutane. Amma haka kowa ya yarda, in ma mutuwan ne a mutu. Aka yi wannan hoɓɓasa, Allah ya zo ya sake ba mu mulki. Suka ce inconclusive za a yi, Allah ya fi su, aka yi zaɓe conclusive. Suka ce ba za a ba Abba certificate ba, aka ba shi certificate. Suka ce ba za a rantsar da shi ba, aka rantsar da shi. Duk abin da suka faɗa, saboda mu kawai mu Allah ne muke dogaro da shi. An gama, duk wani ɗan Kano ya san irin abubuwa da Abba Kabir Yusuf ya yi a asibiti, a ɓangaren makarantu, ɓangaren iri-iri, wurare daban-daban. Ba na so ma 'yan Kano sun sani. Kawai shi kenan sai a zo a ce a wata alƙaliya ta tafi ta shiga Zoom. Zoom ana tribunal a Kano, kawai a je wani waje. A misali, mu ba mu sani ba, tana can. In a ce ka misali wasu ne suka kama ta, a misali suka tsare ta da bindiga, suka ce sai ta faɗi kaza kaza kaza, a misali ba mu sani ba. Ta yaya za a yi mu gane gaskiyar abu? Kuma in ma Zoom ɗin ne, a ɗauki mutanenmu da mutanensu su je su zauna a inda take Zoom ɗin, duk ba a yi ba. Me dalili? To shi kenan kawai sai a zo sai a ci kaza, sai kuma a sake kwacewa. To ina so in gaya muku, jami'an tsaro, malamai da kodayaushe suke sa bakinsu a cikin siyasa, Da manya-manyan ƙasar Najeriya, abin da ake so a yi wa Kano ba ƙaramin tashin hankali ake so a kawo Kano ba. Matasa sun sai da ransu don su kawo gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sannan kuma kawai ana so a zo a ɓaci. To wannan abu da ake so a bari a yi faɗa mai ido ba. Ina kiran jami'an tsaro, ina kiran malamai, ina kiran ga dattawa, a zo a yi abin da ya dace a Kano. Kada fa mu manta, kaf arewa Kano ce ta rage mana ba banditry, ba kidnapping, ba wani yan abin nan. In ka je Taraba, in ka je Maiduguri, in ka je Yobe, in ka je Niger, in ka je Katsina, in ka je Adamawa, duka wuraren nan su Jos ɗin nan, duk suna da nasu wannan abin ko wannan abin. Kano ce kawai hankalinka kwance za ka zo. To shine a dama aka ce akwai wasu da dama ba sa son arewa su zauna lafiya. To shine ake so a kawo wannan. Kaga da harkar siyasa an san tun da daman jama'a da yawa 'yan Kano Abba suke so, aka yi haka za a tada rikici, kada ma a yi rikici. To ina so lalle lalle a fito a yi magana. Kuma ina so in faɗa yadda matasa hankalinsu ya ɓaci, ransu ya tashi, su sani duk wani security da za a sa akan rashin gaskiya ba zai tasiri ba a Kano. In dai akan rashin gaskiya ne, in dai akan an zalunci mutanen Kano ne, da duk wani musulmi ya yadda ya mutu akan jihadi, akan gaskiya. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, abin da ake nema a sa Kano a ciki, kada a sa, saboda in aka saka, ba wai Kano ba, arewa ba za ta zaunu ba, arewa ba za ta zaunu ba. Already dama ana faɗa daga Libya ta lalace, an shigo, ana shigo da makamai Zamfara, ina ne, duk yana abin nan. To idan Kano ta shiga cikin abin nan, ba zai daɗi. A fito a faɗa mutane gaskiya, a yi kuma abin da ya dace. Na fito na yi magana a matsayina na ɗan Najeriya, ɗan Kano, mai kuma son zaman lafiya. Wallahi, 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 idan aka yi wannan abin, wallahi, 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 ba wani abu da za a gaya mutane a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wallahi sai dai a dinga kakkashe mutane, sai dai sojoji da police ba su zo su kakkashe mutane. To wannan nasa shi ne. Amma magana wai ai kawai shi kenan, wai kawai a bari, a'a. Saboda mutanen sun yi haƙuri 2019, an ƙwace musu, an wulaƙanta su, wanda kuma suka lalata kuri'ar, suka ɓata kuri'ar, su ake so a bawa mulki. Kuma a yi tunanin kawai sauran 'yan Kano ko sai to shi kenan, ai ba wani abu.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila, har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Babagana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin, opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza.
A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan, ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai Roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.